الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na 4 ga watan 4 a musulunci, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya dace da 26 ne ga watan 9 miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah ta'ala muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidun Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda muna karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi, Kitabu Aqaid, littafi wanda aka rubuta shi wanda yake kunshe da aƙida wa adabin da kuma ladubba wanda ya kamata mutum musulmi ya ladabtu da su, wa akhlaqin da kuma ɗabi'u, halaye da yadda ya kamata mutum ya zama yana da wato ma'amala tare da mutane, wa ibadatin da kuma abin da ya shafi nau'ikan ibada kowane ɓangare, wa mu'amalatin da kuma abin da ya shafi mu'amala da sauransu, duk a cikin wannan littafi wanda yake mai ƙunshe da tarin albarka. Wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne alfaslu thalithu ashara, fasali na 13 a cikin littafin. Shi kuma wannan fasali fi ziyaratil masjidin nabawi, zai magana ne a cikin ziyara ta masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wassalami ala nabi sallallahu alaihi wa sallama fi qabrihi sharifi, da kuma zuwa wato a yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaisuwa a kabarinsa wanda yake maɗaukaki mai daraja da tarin albarka. Wannan fasalin abin da zai karantar da mu kenan, wanda a fasali yana da matuƙar wato mahimmanci mutum musulmi ya fahimce shi. Malam ya kawo cewa a fasalin nan wato an gina fasalin ne don bayani akan ziyarar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine asalin abin da fasalin zai yi magana a kai. Sannan sai ya jingina zuwa ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi, makabarta gurin kabarin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ma'ana idan mutum ya tashi ya tafi ziyara Madina, asalin abin da ya kai shi shine ziyarar masallaci, sai ya bugi tsuntsu guda biyu da dutse nawa? Ɗaya. Tunda Allah ya kai shi Madina, bai kamata ya dawo gida ba sai ya je ya gano mai gida, ya je wajen kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya je ya gaishe da shi da sauran abin da zai je na rauda da abin da ya kama da haka. Ya ce wa fihi thalathu mawaddin, cikin wannan fasali akwai maddodi guda uku, madda guda uku ke da kwai a cikinsa. Almaddatul ula, madda ta farko, fi fadlil Madinati, za ta yi magana ne akan falalar garin Madina, cewa gari ne mai falala, wa fadlil masjidin nabawi sharifi, da kuma falalar masallaci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda masallaci ne wato wanda yake mai ɗaukaka da daraja. Sai ya ce wato yasa harafin a alhamza, ya ce fadlul Madinati, falalar garin Madina. Madina gari ne wanda yake mai matuƙar falala. Ya ce almadinatu haramu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ita dai Madina harami ce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa daru hijratihi, Kuma Madina ita ce gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma can bayan mutanen Makka sun tsangwama mishi, sun hana shi sakat, sun hana shi walwala ya bauta ma Allah, sai ya bar Makka ya koma ina? Madina. Wa mahabitu wahayi, kuma guri ne wanda wahayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dinga sauka. A Madina an saukar da wahayi wato mai tarin yawa ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Harramaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa garin Madina ya zamanto harami, kama harrama sayyiduna Ibrahim Makka kam al-mukarrama, kamar yadda shugabanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya sa Makka ta zamanto harami. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Madina a matsayin harami kamar yadda Annabi Ibrahim ya sanya ta. Faƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allahumma ya Allah, inna Ibrahim harrama Makka, lalle Annabi Ibrahim ya sa garin Makka a matsayin harami. Annabi Ibrahim ya mayar da garin Makka harami. Wa ana, ni kuma ni uharrimu ma baina labataiha, ni kuma na haramta abin da ke tsakanin duwatsu guda biyu na garin Madina. Ai Annabi Ibrahim ya sa Makka ta zamanto harami, ni kuma na sa abin da ke tsakanin duwatsun Madina guda biyu su ma ɗin na sa su a matsayin harami. An gane ku? Kenan wato harrataiha, in aka ce harrataiha din ana nihin duwatsu. Wa qala, yake cewa almadinatu haramu ma baina wato a'irin ila thawri, garin Madina harami ne abin da ke tsakanin a'ir da kuma thawr. Faman ahadatha fiha hadithun, duk wanda ya aikata wani abu wanda ba mai kyau ba a ciki, aw awa muhdithan, ko ya ba wani mai ɓanna wurin zama ya bashi mafaka, fa alaihi la'natullahi wal mala'ika wan nasi ajma'in. Duk wanda ya ba wani mugu azzalim wurin zama a cikin haramin Madina, ko kuma ya kawo wani abu na ɓanna shi da kanshi a cikin wannan harami na Madina, to tsinuwar Allah da ta mala'ikun Allah da ta mutanen duniya gaba ɗaya ta tabbata a kansa, Allah ya tsine masa albarka. Yace la yuqbalu minhu sarafun wala adlun, ba a karɓa gare shi duk wani aiki da zai na sallah ko azumi ko zakka, duk ba za a karɓa masa ba. La yuqtala khalaha, ba a wato yankar ciyawar wannan harami na garin na haramin Madina, kamar yadda na Makka shi ma ba a yi mishi haka nan. Wala yunaffaru saiduha, kuma ba a koro abin farauta, ba abin farauta a nan wajen haramin. In ka ga wani abin farauta a matsayinka na mafarauci ka ce na ga dabbar farauta bari in farauce ta, ba a haka. Wala wato tultaqatu luqatatuha, kuma ba a tsintar abin tsuntuwa a nan wajen, illa liman anshada biha, sai ga wanda in ya ɗauka zai yi tigiya ina wanda ya yar a bashi kayansa. In wannan ne babu laifi, amma ka ce wai a matsayin tsintuwa an hana, kamar yadda ba a yin tsintuwa cikin haramin ina? Haramin Makka, sai ga wanda zai yi shela. Yace wala yaslihu li rajulin, bai inganta, bai dace ba ga mutum an yahmila fiha salaha liqitalin, ya ɗauko makami cikin haramin Madina don ya zo ya yi faɗa, don ya yaƙi wani. Wala yaslihu, kuma bai inganta, bai dace ba an yi ƙuta, haka ne ko an yi ƙuta minha shajaratun, a sare wata itaciya daga wannan wajen, wata bishiya daga cikin itacen da ke nan gurin ba a sare su, illa wato an yi alifa rajulu ba'irahu, sai dai ko in mutum yana da raƙumi ne zai masa ciyawa da zai ci, to wannan babu laifi in dan ɗiba ciyawa ne ko abin da ya kama da haka, wannan ba shi da matsala dan wannan. Amma ba haka ba, an hana duk wani abu A wannan gurin wanda yake wato ba na daidai ba, kamar yadda Annabi Ibrahim ya sa garin haramin Makka cewa duk wanda ya yi wani abu a nan to ya yi abin da ba daidai ba. Wa qala Adiyyun bin Zaid radiyallahu anhu, Adiyu dan Zaidin, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa hama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kulla nahiyatin min al-madinati. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya iyakance wato kowane ɓangare na garin Madina, baridan baridan, kote zuwa kote, gefe zuwa gefe, gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi sallama ya wato ya sha makance shi. La wato ya ce la yukhbatu shajar, ba a wato ainihin girbe itacen wannan wuri, ba a sare su. Wala yu'dadu illa ma yusaqu bihi jamal, kuma ba a saran itaciyar a yi mata shashshaba, sai dai abin da raƙumi zai ci, wanda ana ɗan saro ma raƙumi wani abu jikin itace ya ɗan ci, in wannan ne babu laifi. Ka zo da raƙuminka wanda shi dama daga cikin abincin shi akwai ni itace, sai ya zo yana ci, wannan babu laifi. Wa qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake cewa innal imana, lalle imani, la ya'ziru ila al-madinati, zai zo ya tare wato zuwa garin Madina, kama ta'ziru al-hayyatu ila hujriha, kamar yadda maciji yake zuwa ya shige cikin raminsa, haka imani a ƙarshen duniya zai tattaro gaba ɗaya sai ya tare a garin Madina, kamar yadda in maciji ya gama duk abin da yake zai tare a cikin ɗakinsa, a raminsa. To haka imani zai, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce ni la yasbiru ala lawa'iha wa shiddataha ahadun illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawmal qiyama. Babu wanda zai yi haƙuri akan abin da ke tare da garin Madina, dan garin Madina tana da larura ta zazzaɓi da tsanani na ita zazzaɓi din a garin Madina. Ba wanda zai yi haƙuri akan duk abin da zai same shi na wahalhalunta da tsanani wani mutum ɗaya, face sai na zamanto mai ceto gare shi ko kuma in zamanto mai ba da shaida gare shi gobe alkiyama. Kuma Madina tana da wani abu, munafiki baya iya zama ciki, baya iya zaunawa garin Madina ya miƙe ƙafafu yana matsayin munafiki ya yi kwana da kwanaki a ciki, ƙarya yake. Da mutum munafiki ya shiga garin Madina za ta yi aman shi yadda ka san an sa ƙarfe a wuta aka narka shi, to wuta tana yi aman duk ƙazantar da ke cikin ƙarfen, dan za ta narke ƙarfen ya koma asalin gashi can shi kaɗai, dattin kuma tukar a dawo da ita gefe a janye ta. To haka ita ma Madina take ma mutum munafiki bai iya zama a cikin wannan gari. Wa qala, ya ce man istata'a minkum an yamuta bil Madinati, duk wanda ya sami iko a cikin ku ya je garin Madina ya mutu a can, falyafa'al, ya aikata haka. Duk wanda a cikin ku ya sami dama ya tashi daga garinsu ya je Madina dan ya mutu can, ya yi haka in ya sami iko. Wani mawaƙi a ƙasa Hausa yake cewa Allah kai ni Madina in mutu can. Kaga wannan hadisin ne ya kalla, duk da waƙa ya gina ya yi waƙa shi, amma dai hadisin ne yake ma magana a kai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sami iko cikin ku in dai zai yi ya mutu a Madina to ya mutu a can. Ya ce fa inni ashhadu liman mata biha, domin ni zan ba da shaida ga duk wanda ya mutu a Madina cewa shi mai imani ne, mutumin kirki ne, nagartaccen bawa ne na Allah. Ta kenan tana da falala. Banda Madina ina aka ce ka yi ƙoƙari in zai yiwu ka mutu a can? Babu, ko akwai wani wuri? To Allah ka kashe mu Madina. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce innamal madinatu, ku sani lalle ita garin Madina, kalkiri, yanda ka san makera take, yanda ka san wato ramin da ake hura wutan makera yake. Yace tanfi khabathaha, tana korar duk ƙazantar da ke cikinta. Wa yasna'u Wato tibuha, tayyibuha ne ko in ya so sai a yi aiki da tataccen tsarken, tataccen karfen wanda yake mai kyau, wanda babu melange a cikinsa. Ai haka makera take. Makera an narka ƙarfe tana kore daudar da ke cikin karfen, in ya so sai a yi kira da asalin karfen lafiyayye wanda baya da melange. To ita ma Madina tana kore ƙazanta ta mutane, sai ya zamanto ba wanda zai zauna a cikinta sai mutum wanda yake bai da ƙazanta, tsarkakakken mutum mai kamilin imani, mutumin kirki, mai kwatantawa biyayyarsa ga Allah da biyayyarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Turare ne ko ya ce ni wa yasna'u tibuha ne, kenan turare ne, wato yasna'u tibuha aninan ti ya samu kenan ba turare ba ne. Yau wato abin da ke da kwai ai ana nufin ƙarfe wanda yake daɗaɗɗe, wanda yake tatacce, ai shi yake aiki da shi a maƙera. Turare ai baya zuwa maƙera, me yake da turare? Yawwa, ya ce wa qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, annabi tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa almadinatu khairun lahum law kanu ya'lamuna. Madina dai ita tafi musu alkhairi, ita ce mafi alkhairi gare su, inda ya kamata ya zama can ne makomarsu, mazaunarsu, inda a ce suna da sani su mutane. Yace la yad'uha ahadun raghabatan anha illa wato abdalallahu fiha man huwa khairun minhu. Babu wani mutum ɗaya da zai bar garin Madina saboda kyamar wannan gari na Madina, face sai Allah ya canza mafi alkhairi a gurbinsa a cikin wannan gari. Idan wani ya ce ni Madina ta ishe ni, ya guje ta saboda yana kyamar garin Madina, yana fitowa sai Allah ya kai wanda ya fi shi alkhairi cikin wannan gari. Ya ce wala yathbutu ahadun ala wala'iha wa jadiha illa kuntu lahu shahidan ay shafi'an aw shahidan yawm al-qiyama. Babu wanda zai yi haƙuri akan ababen da suke samun mutane na garin Madina na masassaru da zazzaɓi da tsananin wato yanayin zaman da ke cikinta, face sai na zamanto mai shaida gare shi ko kuma mai ceto gare shi gobe alkiyama. Dan garin Madina tana da wannan matsalar. Mun karanta a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka taso daga Madina da shi da sahabbai su zo daga Makka, daga Madina da su zo Makka wajen aikin haji, mushrikan Makka sai suke cewa kun ga mutanen nan za su zo, zazzaɓin Yasriba, masassarar Yasriba ta gama da su, ba su da komai sai yunwa. Ba shi ne yasa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sahabbai in sun zo kowa ya kudu ya yaddo efal in sa yaddo kafaɗar shi waje dan a ga suna da ƙoshi ba su da matsalar komai. Ai dan wannan ne a nuna ma mutanen Makka a zazzaɓin Madina bai yi komi da mu ba, muna nan garas kamar yadda kuka sani. Daga nan kuma abin sai ya zama sunna ila yawmil qiyama, da wanda ya je sai yayi haka. To kaga wayannan hadisai ne da suke magana akan wato ainihin falalar garin Madina da albarkar da ke tare da ita, da kuma jan hankali da nusarwa da ake mana kan cewa da zai yiwu mu je Madina mu mutu da shi ne abin da ya fi mana a can. Kuma dukkan hadisan da ke nan kowanne hadisi ingantacce ne da muka karanta garan gas. Mun gane wannan da kyau. Sai ya ce fadlu ahlil Madinati, falalar wato mutanen da ke zaune a garin Madina, su ma suna da falalarsu. Ya ce ahlul Madinati wa hum wato jiratu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mutanen garin Madina waɗanda suke zaune garin su ne masu maƙautaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda ga Madinar, ga kabarin manzon Allah cikin garin, kaga su ne mutanen da suke maƙautaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa ummaru masjidi, kuma su ne suke raya masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan da bauta.
A ciki da karatun Ƙur'ani da karantar da sunna tsantsatta, ba bid'a ba ko guda ɗaya babu. Wa sukkan baladi, kuma su ne mazaunan garin na Madina, ko kuma a ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garin Madina. Yace wal murabituna fi harami, kuma su ne masu yin murabada, masu yin dako a cikin haraminsa. Dakon me suke? Dakon alheri, dako na alheri. Za ka zauna a garin Madina tsawon shekaru kana bauta a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana dakon alheri, alheri kake ta ƙoƙarin ka samu, kuma kana dakon in Allah ya kaddare ka da mutuwa ciki don ka samu Annabi ya yi maka, ya cece ka, ko kuma ya maka, ya ma shaida gobe kiyama cewa kai bawan Allah ne nagartacce. An gane ko? Walhamuna lihimaku, kuma su ne masu ba da kariya ga ainihin iyakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sa iyaka tsakanin duwatsun garin Madina, shi wannan gurin harami ne. To mutanen da ke zaune nan su suke tsare wato sis and da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa. An gane ku? Ya ce ne wato matastaqamu wa salahu kanu wato kanu a'lan nasi qadaran. Duk lokacin da suka tsayu da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala da bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa salahu, kuma suka gyaru, kanu a'lan nasi qadaran, sun kasance su suka fi mutane gaba ɗaya daraja, wa ashrafahum makanin, kuma sun fi su girman matsayi a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa wajaba ihtiramuhum, kuma wajibi ne a wato karrama su, wajibi ne a mutunta su, a girmama su, wa taqdiruhum, da kuma ba su daraja. Wajibi ne mutanen da ke Madina a girmama su, a ba su daraja. Wa lazimat mahabbatuhum wa muwalatuhum, kuma lazimi ne, dole ne mu yi soyayya da su, mu ƙaunaci su, su mutanen garin Madina. Lazim ne, dole ne mu yi soyayya da su, mu ƙaunace su. Haddara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min adiyatihim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar daga cutar da mutanen Madina. Ya tsoratar da mu kan wani daga cikin mai kuskura ya cutar da mutumin da yake zaune a garin Madina. Faƙala Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yakidu ahlal Madinati ahadun illa wato illan nama'a kama yana haka ne, illan nama'a kama yan'amu yanamu'u almilahu fil ma'i. Yace babu wani mutum ɗaya da zai shirya ma mutanen garin Madina makirci face sai ya narke kamar yadda gishiri yake narkewa a cikin ruwa. In dai wato ka shirya musu gadar dare, ka cutar da wani mutum ɗaya daga cikin mutanen garin Madina, abin da zai faru da mutum zai narke kamar yadda in an zuba gishiri a ruwa yake narkewa. Ma'ana zai haɗu da matsala, ba cin nasara wajen wato ainihin cutar da mutum ɗaya daga cikin mutanen da suke zama a wannan gari mai tarin albarka. Wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yuridu ahadun ahlal Madinati bisu'in illa azabahu Allahu fin nari. Babu wani mutum ɗaya da zai yi niyyar cutar da wato mutanen garin Madina da wani illa, da wata cuta, illa azabahu Allahu fin nari, face sai Allah ya narkar da shi a cikin wuta. Yace wato zaubar rasasi, yinda kasan dai darma tana narkewa, haka za a narka shi a gidan wuta. Aw zaubal milhi, ko kuma narkewar gishiri, fil ma'i, a cikin ruwa, haka za a narkar da duk wanda ya yi ƙoƙarin cutar da wani mutum ɗaya daga cikin mutanen da ke zaune a garin Madina. Kaga gaba ɗaya mazaunan garin aka ce, ba a ware sai wane da sai wane ba. A in dai mutum Madina yake, to mutumin ƙwarai ne gaba da baya. Shaida ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wada'a lahum sallallahu alaihi wa sallama bil barakati fi arzaqihim.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a cewa Allah ya sa albarka cikin arzikinsu, hubban fihim, saboda soyayya wato a cikinsu, wa takriman lahum, da kuma karrama su da girmama su. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma barik fi wato mikiyalihim, Allah ka sa albarka cikin ma'aunansu, wa barik lahum fi sa'ihim, ka sa musu albarka cikin wato sa'insu, wa muddihim, da kuma muddinsu. Allah ka sa musu albarka cikin ma'aunansu, sikeli na nauyi, ka sa musu albarka cikin ma'aunansu na kwano, ka sa musu albarka cikin ma'aunansu na mudu, duka abin da suke awo da shi Allah ka sa musu albarka a ciki. Addu'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mutanen Madina. Wa ausa ummatahu ammatan alaihim bi khairin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya ga al'ummarsa gaba ɗaya kaf cewa wato da su zumci alkhairi da zaman lafiya ga mutanen Madina. Faƙala, yake cewa, almadinatu muhajiri, Madina fa ita ce gurin hijirata, fiha maddaji'i, a cikinta wajen wato bacci na yake ko kuma makwanci na yake. Duk wanda ka ɗauka haka ne. Annabi ya kwanta a garin Madina a zamanin da yake rayuwarsa, kuma yanzu yana kwance dai a garin Madina a cikin kabarinsa. Wa minha mab'athi, kuma a garin Madina ne nan matasa ta take, nan Allah zai tashe ni. Ba an ce za a busa ƙaho ba? In an busa ƙaho annabi zai fara fitowa daga cikin ƙasa ko? To ina aka rufe shi? A garin Madina aka rufe shi, don haka nan ne inda zai bullo daga cikin ƙasa. Haqiqun ala ummati hifdhu jirani, wato dole ne, wajibi ne akan al'ummata wato su kiyaye maƙautana, su mutanen da ke zaune garin Madina. Wajibi ne akan mu kiyaye waɗannan mutanen, mu ainihin girmama su, mu karrama su. Malam yartakibul kaba'ira, matuƙar dai ba su hau babban laifi ba, sai suka aikata aika aika ba. To in ko sun yi abin da ba daidai ba kenan, zancen karamci da wannan duk wannan babu shi. Ana magana ne in suna nan kamar yadda suke. Wa man hafizahum kuntu lahu shafi'an wa shahidan yawmal qiyama. Duk wanda ya kiyaye su, ya mutunta su, ya ce zan kasance wato ainihin mai ceto gare shi, mai bayar da shaida a kansa a gobe alkiyama. Yace wannan shi hadisin akwai magana game da shi, cewa zakarahu Ibn Adi fil Kamil fi Du'afa. Ibn Adi ya ambata cikin littafinsa al-Kamil cikin hadisai raunana. Wa Tabarani fil Kabir, Imam Tabarani ya kawo shi cikin Kabir. Wa fi sanadihi matruk, cikin sanadinsa akwai wanda ake barin wato karɓar ruwayarsa. Da haka shi akwai maganganu kan wannan hadisin na ƙarshe, sai dai ya zamanto kamar ma'anarsa tana da kyau in mun auna shi da hadisan da suka wuto baya kafin shi, amma shi hadisin akwai maƙalat cikin shi. Mun ji wannan da kyau. To sai abu na gaba, ja harafin jimin, ya ce fadlul masjidin nabawi ash-sharifi, wato falalan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai daraja. Al-masjidun nabawi, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ahdul masajid thalathati, ɗaya daga cikin masallatai guda uku ne, allati nawahu alqur'anul karim bi dhikriha, wanda alqur'ani mai girma ya ambata, wato yayi wato ishara zuwa ga ambatansu cikin Qur'ani. Allah ya kawo bayani akan wannan masallaci, ya ce idh qala ta'ala, daidai inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu. Yace wato tsarki ya tabbata ga Allah wanda yayi tafiyar dare tare da bawansa daga masallaci mai alfarma na garin Makka zuwa masallacin wato Aqsa, shine Qudus, allazi barakana haulahu, wanda muka sa albarka a wato gefensa, a ɓangarensa. An gane ko? A suratul Isra'i yayi wannan, Allah ya wannan magana.
Yace fa inna fi lafzi aqsa, ya ce lalle a cikin lafazin al-aqsa ɗin nan isharatan wadihatan ila al-masjid an-nabawi, cikinta akwai ishara ta fili wato zuwa ga masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace idil aqsa ismu tafdilin, ya ce saboda aqsa suna ne na fifiku da yake nuna wato ainihin ɗoriyar daraja da falala akan sauran wasu ababe. Kenan ismu tafdilin alal qasi suna ne na abin da yake da falala akan wanda yake na ƙasa wanda aka falala. Wa man kana bi makkatil mukarrama, wa man kana bi makkatil mukarrama kana al masjid al qasi minhu huwa al masjid an nabawi. Yace duk wanda ya kasance a garin Makka mai karanci, to masallaci wanda yake mai daraja ta ƙasa wato daga masallaci mai alfarma na Makka huwa al-masjid an-nabawi, masallaci na kusa da shi wato shine masallaci wato na Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin masallacin Makka ya fi shi daraja, masallacin Makka ya fi na Madina ɗoriyar daraja. Wal masjid al-aqsa huwa baitul maqdis, shi kuma masjid al-aqsa shine dai wancan Qudus. Yace fa zakara al-masjid an-nabawiyya bil isharati biman al-masjidaini, ya ce Allah ya ambata masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama na Madina ta hanyar ishara akan wato ma'ana wadda ta ƙunshi masallaci guda biyu. Da aka ce aqsa ana nufin Madina da kuma da Qudus, kamar yadda malam yake bayani a nan. Yace id lam yakun ayyamu nuzulil ayati al-karima qad wujida ba'd. Yace saboda wannan aya wato a kwanukan da ta sauka shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ma tukunna ba a gina shi ba, a kai ga gina shi ba. Amma an ambaci wancan, to ma'anar da aka ambaci na Qudus to ana ishara akwai ɗayan wanda zai zo baya gare shi. Haka malam yake istinbadin bayani a ciki. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce fi bayani fadlihi, cikin bayanin falalar masallacin Madina, ya ce salatun fi masjidi hadha, yin sallah a cikin masallaci na wannan afdalu min alfi salatin fi ma siwahu, ta fi falala a kan sallah guda 1000 da mutum zai yi a masallacin da ba shi ba, illa masjidil harami, sai dai masallaci mai alfarma. Masallacin Makka shine kadai za ka yi sallah, sallar ka tafi wato daraja akan wadda za ka yi a cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa salatun fil masjidil harami, yin sallah a cikin masallaci mai alfarma afdalu min 100,000 salatin fi ma siwahu, yin sallah a cikin masallacin Makka ya fi falala da ka yi sallah guda 100,000 cikin masallacin da ba shi ba. Kaji shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yin sallah a ciki wato in kai guda ɗaya ta fi kai guda 1000 a nan, amma masallacin Makka in kai guda ɗaya a can ta fi kai guda 100,000 a nan. Kaji wurare masu albarka. Shi yasa ake so in ka je can ka kama jikinka, ka san abin da ya kai ka, kada ka yadda ka yi shashanci ko guda ɗaya kuma, dai idan ka yi shashanci yadda ake linka lada kuma haka za a linka maka zunubi. An gane ku? Yawwa, ba ruwanka da duk wani abu wanda yake na asha. In ka je can kar ka yadda ka aikata aika aika. Da ka yi abu ɗaya mara kyau to akwai babban zunubi da zai biyo mutum. Allah ka kiyaye. Hadisi ingantacce garangas. Yace wa ja'alahu thaniyal masajidi ath-thalathati, annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wannan masallaci na ainihin Madina shine masallaci na biyu a cikin masallatai guda uku, allati la tushaddu rihalu illa ilaiha, wanda a musulunci ba a yadda ba ka riki guzuri ka ɗaura ma dokin ka sirdi ko ka sha mai ka ce bari zan je ziyarar masallaci kaza, ko ka hau jirgin sama ka tafi.
Ba a yadda ba musulunci ka zai ziyara wani masallaci duk girmansa sai waɗannan masallatan guda uku kaɗai. Ko ma masallacin wane, ko gina shi, duk yanda za a zuzuta shi, a ce ku zo ga masallaci mai daraja mai albarka ana zuwa ziyarar shi, shekara kaza aka yi ana gina shi, oho, in dai ba ɗaya daga cikin masallatai guda uku ba ne, ba a yarda ka riƙi guziri ka tafi don ziyara ba, ba a yadda ba, ba a yadda ba. Amma wani abu ya kai ka wanda ba da niyyar ziyarar masallacin ba, wani abu ya kai ka. Yanzu ba akwai masallaci ba da ke can Senegal wanda ɗan ɗariƙa suke cewa shekara 50 aka yi ana gina shi. To sai wani aiki ya kai ka Senegal, yawonka wajen yawonka sai ga ka ga masallaci, sai ka je kai ziyarar shi, me laifinka? Ka tafi dan shi Senegal ɗin da ka tafi dan masallacin ka tafi, aikin gaban ka ya kai ka, wannan babu matsala ko? Shi ma an ka tafi da cewa wannan masallacin ya kai darajar na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kana cikin matsala. Ka waɗo daga sama kuma da ka zo hancinka ya fara bugun ƙasa, kwankwatsewa za ka yi, hallaka za ka yi. Allah, saboda ka yi abin da ba gaskiya ba ne. Faƙala yake cewa la tushaddu rihal illa ila thalathati masajida, ba a ɗaura sirdi a yi tafiya shatale-tale daga gari zuwa gari sai dai zuwa gafa masallatai guda uku kadai: almasjid al-harami, masallaci mai alfarma, wa masjidi ya da masallaci na wannan na Madina, wa masjid al-aqsa, da kuma masallacin Qudus. Su kadai ne shari'a ta yadda duk duniyan nan ka riƙi guzuri, ka yi tafiya, ka hau abin hawa, ka je ziyararsu. Banda su ba inda aka yadda haka kawai ka ce zan je ziyarar kaza. Babu inda aka yadda ka je ziyararsa da sunan ziyara kuma wadda take wato mai ma'anar ibada a musulunci, banda wannan wuraren guda uku ba inda aka yadda ka je. In ka je wani ya je wani wuri, to shi ya kai kanshi, shiga ukun shi ce ta kai shi rabon ayi. Allah ka kiyaye mu. Yace wa khassa hadha masjida wato bi maziyatin lam takun li ghairi min al masajid. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya keɓanta wannan masallaci da wata ainihin wato bambanci ko kuma wani daraja, wani babban matsayi wanda wani masallaci bai da irin wannan darajar. Wahiyar rauda, wato abin da aka bambance masallacin da shi shine rauda ash-sharifatu, rauda wadda take mai daraja, allati qala fiha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda rauda ɗin nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi game da ita, ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, abin da ke tsakanin gidana da minbari na da ke cikin masallaci dausayi ne, jardan ce, rauda ce daga cikin wato rauda gidan aljanna. Ana so mutum ya shiga cikin rauda in Allah ya ba shi iko ya yo sallah a ciki. Kana duniya amma ka shiga wani dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna tun kafin ka mutu. In Allah ya baka sa'a sai kai haka, in ba cinkoson mutane. Amma mutane sun yawa sai ka haƙura, da inda ka samu wuri ka yi nafilarka ka tahuwarka. Yawa kakkace da bala'i, billahi allazi sai na shiga, ai ba zai yi ba in zo nan in koma ban shiga rauda ba. A'a, kar ka yi jafa'i. Yawwa, kar ka ce za ka yi abin da wai ƙauyawa suke yi, ka ce da bala'i, ai an ce sai an yi kaza. A'a, in ka samu dama ne aka ce, in babu dama ka bashi. Hadisi wanda yake ingantacce wanda ya magana akan wato albarkar da ke tare da rauda, Bukhari da Muslim sun rawace shi, haka ma Turmuzi ya rawace hadisi. Warwaya anhu sallallahu alaihi wa sallama, an rawaita daga annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce man salla fi masjidi hadha 40 salatan, duk wanda ya salla a cikin masallaci na wannan sallah guda 40, kai sallah ɗai ɗai har guda 40 a cikin masallacin Madina, ya ce la tafutuhu salatun, a cikin sallolin nan guda 40 a jere su wata sallah guda ɗaya bata kubce masa ba.
Kutiba lahu bara'atun minan nari wa bara'atun minal azabi. Za a rubuta masa ya kuɓuta daga shiga wuta kuma ya kuɓuta daga samun azaba. Wa bara'atun minan nifaqi, kuma za a rubuta masa ya kuɓuta daga munafurci. Shi ba munafiki ba ne, ya tsira daga azabar wuta, ya tsira daga azabar kabari, duk ya kuɓuta daga wannan. Sallah amma guda nawa mutum zai yi? 40 jere da juna. Kenan sallah kwana nawa? Kwana 8. To kaji, to wannan ana buƙatar mutum ya samu wannan in Allah ya taimake shi, a hadisi ingantacce wanda yake bayani akan wannan. Wali hadha, dan haka ne, kanat ziyaratu hadha lissalati fihi min alqurab allati yatawassalu biha almuslim ila rabbih fi qada'i hajatihi wal fawri, haka ne ko? Wato wal fawzi bi mardatihi ta'ala. Yace dan haka ne ya kasance ziyarar wannan masallaci don yin sallah a cikinsa yana daga cikin wato ayyuka na neman kusanci ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda ɗan adam ko da ya baro gurin wata rana daga cikin ranaku zai iya yin tawassali da wannan ziyara da ya yi ta Madina, ta masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin cewa albarkacin ziyarar da naje masallacin Madina, na yi ibadu a ciki, na je rauda, na yi kaza da kaza a ciki, albarkacin wannan aiki da na yi, Ubangiji ka biya min buƙata ta. Ya halitta mutum ya yi haka saboda aiki ya yi a can yake da suna a masallacin da sauransu. Wal fawdu bi mardati, da kuma rabota da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ana buƙatar mutum zai iya wannan. Kenan nan wani ƙarin fa'ida ne malam ya buɗe mana, cewa idan ka je ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka sani aikin ibada kai na neman kusanci ga Allah. Wata ran in ka faɗa cikin wata kwal wadda kayi kayi ka hita ka gaza, sai ka ce, oh, ni da nike da na taɓa yin wani aiki na musamman ga Allah, musamman kai sallah raka'a biyu tukunna, sai ka ɗaga hannunka, ya Allah, albarkacin ziyarar da na yi masallacin Madinan mai albarka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji matsalar da nake ciki ka yaye min ita. Ka ga ikon Allah, Allah zai yaye maka. Daidai ne, ka ga wannan tawassulin ba wanda zai ma gardama a ciki, saboda me kai a ciki? Aiki kai, ba cewa kai ba ya Allah albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani aiki kai da kace ya Allah albarkacin ma'aiki ka yaye wani matsala ta, ni kai ciki? Aiki ne kai? Ba aiki kai. Amma Madina ne ka je kai, ka yi shatale-tale ka je can, kuma da ka je faɗuwa kai sujudodi gawa ga Allah, kai kwanuka kana karatun Qur'ani sai ka dawo. Aiki ne ko ba aiki ba? To shi kuma sai ka ce ya Allah dan ma'aiki ka yi min kaza, shi kuma aikin mi kai ciki? Ba aikin da kai ciki. Shi wannan tawassali ne wanda yake Muharram, haramun ne yin shi. Kace ya Allah dan annabi ka mun kaza, ba a cewa haka. A ya Allah dan ƙaunar da nake ma annabi ka biya mun buƙata ta kaza. Ƙaunar annabi shi menene? Bautar Allah ne. Ina son annabi sallallahu alaihi wasallama bautar Allah ne. Ya Allah dan biyayyar da nake ma annabi sallallahu alaihi wasallama biya mun buƙata ta kaza, domin biyayya ga annabi shi menene? Bautar Allah ne. Waye bautar da kai da yi ma annabi biyayya? Allah ta'ala. Ba haka ba ne ya ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul? Ai haka ne ko? Yawwa. Amma dan ka ce ya Allah dan albarka annabi ka yi min kaza, to nan wajen ka faɗi, nan wajen ka faɗi a babin tauhidi, ka faɗi ƙasa warwas. Ka yi abin da Allah bai shar'anta yin tawassali da shi. Da ana tawassali da ababe guda nawa ne? Uku. Imaninka aiki ne, sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ka kira Allah da sunayensa, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi haka yake. Ka taba jin annabi ya ce ya Allah dan karama ta kai mun kaza? Ai annabi yana da karamar kuma ko? To ya taba cewa ya Allah dan karama ta yi mun kaza?
In matsala ta taso cewa yake ya hayyu ya qayyum, ya kira Allah da sunayensa mafi kyau, ya ce Allah ya biya mai buƙata. Ko kuma in bai yi wannan ba, ya yi alwala ya sallah raka'a nawa? Biyu. In ya so ya roki Allah ya yaye mai matsalar da ke ciki, aiki ko ba aiki ba? To kaga tawassali da sunayen Allah, sai tawassali da aikinka na ƙwarai. Sai na uku shine tawassali da addu'ar wani mutum na ƙwarai, wani mutum nagartacce, ka ce ya roƙa maka Allah. To wannan babu laifi a kai. Mutumin kirki nagartacce, bawan Allah sali, ba ɗan duniya. Dan ana samun mutum ana ta tula mai ƙasa, billahi duk ƙasar nan babu malami kamar wani, kuma wai ba ya sallah wata daga cikin salloli, amma kuma duk ƙasar nan ba malami kamar shi. Baka ga malamai tsoron shi suke ba? Kai, wannan malamin ai ƙarshe ne. To ba ruwanka da shi, ka je wajen wanda ma ba a san shi ba. Mutum na gari suna nan ba wanda ya san adadinsu. Amma dan ka ji ana ta cewa wani duk garin nan babu kamar shi, ba ya koya karatu, bai da sana'a, ba ya komi, ɗan ɗan duniya ne kawai, ƙyale shi, wannan sha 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 ne. Ya shawara ki shi ne ai sha sha shan malam, mutumin banza ne wannan, kar ka je wajen shi ya ɓata ma lokaci. Wato ƙara tsunduma ka cikin matsala zai yi banda wadda kake a ciki in ka je wajen su. A shi ma ai ciki yake, wanda ke cikin matsala yana yadda wanda ke waje. Haba malam, ai sai dai ya jawo ka ku ƙara limewa, Allah kiyaye. To mun ji wannan da kyau. To sai abu na gaba sai ce almadatu thaniya, madda ta biyu, fi ziyaratil masjidin nabawi. Haka ne ko? Yace cikin ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wassalami ala rasuli sallallahu alaihi wa sallama wa sahibaihi, da yin gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma yin gaisuwa ga abokanansa guda biyu, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Yace lamma kanat ziyaratul masjidin nabawi ibadatun, an gane ko, mubtaqiratan ila niyyatin kasa'iril ibadati. Lokacin da ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zama ibada ce wadda tana da buƙata zuwa ga niyya kamar sauran ibadu gaba ɗaya, idil a'malu bin niyyati, saboda dukkanin ayyuka ba sa shiga wajen Allah, ba samun karbuwa sai in an yi niyyar yin su dan Allah, ko ba haka ba ne? Yace lamma kanat ziyaratu al-masjid an-nabawi ibadatun, haka ne, na dawo baya kenan. Yace falyanwi al-muslimu bi ziyaratihi lil masjid an-nabawi lis-salati fihi at-taqarrub ila Allah ta'ala. Dan haka ana so mutum musulmi yayi niyya da ziyararsa da zai je a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin sallah a cikin masallacin, yayi niyyar ya je yin haka ne don neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Watazallufa, haka ne ko, watazallufa ilaihi, da kuma ainihin ƙasƙantuwa zuwa ga Allah, ta'atan wa mahabba, ta'atan wa mahabbatan, kana mai da'a ga Allah da kuma so ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa idza wasala al masjida, lokacin da mutum ya iso masallaci, mutatahhiran, da alwalarsa, qaddama rijlahu al-yumna, sai ya fara gabatar da kafarsa ta dama, dan da dama ake shiga kowane masallaci a duniyar nan. Kama hiya sunnatu fi dukhulil masajidi, kamar yadda haka shine sunna a cikin shigan masallatai na duniya gaba ɗaya. Duk wani masallaci in zaka shigo shi da kafar dama ake shigowa. To shi ma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka je da kafar dama zaka fara shiga. Wa qala, sai ka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. Ka faɗi wannan, ka ce bismillahi, da sunan Allah, yaban Allah da amincin Allah su tabbata akan manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka gafarta min zunubai na, laifuka na kenan. Allah ka buɗe min ƙofofin rahamarka in shige ciki. Sai ka shiga. Thumma atar rauda ash-sharifa, Sannan daga wannan lokacin kawai mutum sai je rauda wadda take mai ɗaukaka. In wajada lahu muttasi'an, idan ya samu muttasi'an fiya, in ya samu yalwa a ciki, akwai yadda zai ya shiga, sai ya shiga. Wa illa, idan babu dama, fa fi ayyi nahiyatin min nawahil masjid, a kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin masallaci, fa salla raka'atayn, sai mutum ya yi sallah raka'a guda biyu, aw ma fataha Allahu lahu min as-salati, ko abin da Allah ya masa buɗi na adadin salloli, adadin abin da Allah ya buɗa masa, raka'a 10 yayi, 20 yayi, iyaka abin da yake iya wanda dai Allah ya masa buɗi yayi iyaka yansa. In bi kai ka taho ka ba wanda ya ce kai laifi, in ka wuce biyu ka kai adadin da kake iyawa, kai dai ka yi salloli na fula a ina? A cikin masallacin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yace thumma yaqsidu al-hujrat sharifa, sannan ya tinkari, wato ya nufaci, wato wancan gida wanda yake mai ainihin ɗaukaka, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda aka rufe shi, inda kabarinsa yake. Idan ya je gurin, ya ce fa yusallimu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama sallama, fa yaqifu mustaqbilal muwajahati sharifa, sai yayi tsaye yana mai fuskantar wato ainihin yake da suna, ainihin yake da suna wurin mai ɗaukaka. Fa yusallimu ala rasuli sallallahu alaihi sallama, ya ma Annabi sallallahu alaihi sallama sallama, qailan, ya ce: assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah, assalamu alayka ya khirata khalqillah, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka abdullahi wa rasuluhu, qad ballagta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi, sallallahu alayka wa ala alika wa azwajika wa dhurriyyatika wa sallam tasliman kathira. Mutum duk ya faɗi wannan in yana da ikon haka. In ni bai iya wannan ba, kawai ya takaitu bakin assalamu alaika ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yayi. In kuma mutum yana iya zubo duk wannan, duk ya zubo shi. Abin da ya faɗi ya ce,
Na ba za ku biya kai kabarin ba su da yawa. Ko ka ce assalamu alaikum ya rasulullah, ya sa ka.
Eh. Yawwa.
Ko kuma ka ce assalamu
Ya nabi Allah.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum ya nabi Allah, ya sa ka. Ko kuma ka ce assalamu alaikum.
Sadefan daga lafazin da kai amfani da shi. Yawwa.
Ya yi sallama ko za ka sallama guda biyu.
Haka ne.
Ko shi sa ya
Na.
kida kamar ba.
Kenan wato ya ce idan mutum ya zo sai ya ce assalamu alaika ya rasulullah, yana iya faɗin wannan lafazin yayi, ko kuma ya ce assalamu alaika ya nabiyallah, in ya faɗi wannan lafazin shi ma yayi, ko assalamu alaika ya khirata khalqillah, shi ma wannan lafazin yayi, in ka faɗe shi ka taƙaita yayi, ko kuma ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, shi ma in kai wannan lafazin yayi. Sannan sai ka kawo wancan ashhadu an la ilaha illallah, na tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu an annaka abdullahi wa rasuluhu, kuma na shaida kai bawan Allah ne, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kai Allah ya aiko da manzanci. Qad ballagta risala, haƙiƙa ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi, wa addaita amana, kuma ka ba da amanar da Allah ya ɗora maka, wa nasahata al'umma, kuma ka ma al'umma nasiha, wa jahadta fillahi haqqa jihadihi, kai ƙoƙari cikin bauta ma Allah, cikin isar da saƙon Allah haƙiƙanin ƙoƙarinka. Sallallahu alaika, yaban Allah ya tabbata gare ka, wa ala alika, ya tabbata ga famunka gaba ɗaya musulman ciki, wa azwajika, da kuma matanka, wa zurriyatika, da zuri'ar gidanka, wa sallama, da aminci, tasliman, aminci, kathiran, mai yawa. Mutum zai yi wannan a daidai inda ya zo wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda kabarkan jere suke, ga na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga na Abubakar, ga na Umaru. To yanzu ya gama yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama gaisuwa, To sai ya ɗan tafi gaba wajen Sayyidina Abubakar.